Nazarta Hausa Novels.
Ƙaddarar mu kashi na 13.
Barkanku da jimirin sauraron littafin ƙaddararmu da ke zuwar muku daga tashar Nazarta TV. A baya mun tsaya ne kamar haka. Na so na ƙara ganin ka a lokacin rayuwata, amma Allah bai nufa ba. Ciwo na ya tashi ya Yusuf, kuma an kai ni asibiti. Ina jin tsananin ciwo a jikina sosai, amma likitan da ya duba ni sai ya ce a maida ni gida a ci gaba da gasa min jikina. Tun daga nan na sare na saddakar lallai abin da nake ji ya kusa tabbata a kaina. Abin da nake ji ya kusa tabbata a kaina. Na rasa wa zan faɗa mawa ko zan samu sauƙin abin da nake ji. Momi ce ta fara zuwa raina da na yi tunanin in na faɗa mata za ta shiga tashin hankali. Sai kawai na haƙura na bar abin a raina. Da na ga abin na ci na a zuciya, kuma da saƙon da nake so na baka, kuma na faɗa ma Zahra'u ƙanwata cewa mutuwa zan yi, kuma na ce mata kar ta faɗa ma kowa. Ya Yusuf, na san lokaci na yana gab da zuwa, ba tabbas ɗin zaka iya zuwa ka riske ni. Sanin gaibu sai Allah, amma ina ji a jikina. Alfarma ɗaya nike nema a wajenka, dan Allah, na san zaka min in har mamanka ta amince, momi lafiyar talau, ba ta da wani naƙasu ko wata rashin lafiya da za a iya guje mata, dan Allah ka aure ta. Kuna da qualities ɗin da za ku iya zama tare. Zan yi matuƙar farin ciki idan hakan ta kasance. Daga ƙarshe ina barar addu'ar ku, sannan ka ce wa momi ina son ta kuma kar ta shiga damuwa. Allah ya fi mu sanin daidai ma rayuwarmu. Aisha. Yusuf ya yi kuka ƙwarai da gaske bayan ya gama karanta saƙon Aisha. Ya tausaya mata ƙwarai kuma insha Allah zai cika mata burinta na auren momi. Kai rayuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusuf, ka kwanta ne? Mama ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin shi. Ta san baya kwanciya wuta a kunne. Shirin da ta ji ne ta tura ƙofar ɗakin ta leƙa kanta. Duk a tunaninta bacci ne ya ɗauke shi, bai kashe wutar ba. Ganin shi zaune riƙe da takarda yana ta faman ajiyar zuciyar kukan da ya sha. Hankalin mama a tashe ta ƙarasa cikin ɗakin. Haba Yusuf, baka yi imani da ƙaddara ba ne? Yarinyar nan addu'a ta fi buƙata a yanzu, ba wani kuka ba. Ka yi haƙuri Yusuf, na yi nadamar ƙin baka goyon baya da na yi a baya. Ba wai don ta mutu ba ne nike wannan maganar, a'a ko ɗaya. Inda tana raye, wallahi tun kafin kai wannan dawowar na haƙura. Mu ma kanmu ba mu fi ƙarfin Allah ya ɗora mana ba. Ko kuma na haife ku da ciwo. Na yi tunani sosai, ka yafe min, Allah kuma ya ji kan Aisha. Bayan ta gama lallashin shi, idonta na kan takardar da ya gama karanta saƙon Aisha. Kamar za ta share, ta kasa haƙura sai da ta janyo takardar ta duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kanta ta rubuta maka wannan? Jiki a sanye Yusuf ya ɗaga kanshi kawai. Sam a lokacin mama ta kasa riƙe hawayenta saboda tsananin tausayi da ya ƙara kama ta. Kai jama'a, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Amin kawai Yusuf ya iya cewa. Allah kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyar shi. Allah ya ba da lada, mun gode sosai, sai haƙuri ai. Wanne ne Yusuf ɗin a cikin su? Mai farar da shi ne Yusuf ɗin mama. Allah sarki, Allah ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya. Suka amsa da amin gaba ɗaya. Momi ce ta yi musu jagora kaf sauran ɗakunan, suka yi musu gaisuwa sannan suka koma waje inda a nan baba ke amsar gaisuwa. Yusuf ya gabatar wa baba da kanshi, aka ci gaba da karɓar gaisuwa da su. Bayan wata ɗaya da rasuwar Aisha, ko a lokacin ka kalli ahalin gidan ka san ba su dawo daidai ba, ana dai gungurawa ne kawai. Tunda Momi ta fara shirin tafiya makaranta hankalinta ya tashi, kuka kawai take, kukan rashin sabo, kukan kaɗaici da kewar 'yar uwarta kuma ƙawa a wajenta. Kukan Momi a ranar ya ƙara sa mutane da yawa a gidan kuka. Kowa ya san kukan me take, kukan tafiya makaranta ita kaɗai ba Aisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suka haɗu aka yi ta bata baki. Duk wanda ya san Momi da Aisha ya san su ne a tare. A ranar duk wanda ya ga Momi tana tafiya makaranta ita kaɗai sai ya tuna Aisha. Mutane da yawa sai da suka koka mata. Ko a yadda take tafiya ka san ba kuzari a jikinta sam. Haka bayan ta je makaranta sabon kuka ne ya tashi. Ba Aisha a wajen zamanta, empty. Kai rayuwa. Tun daga ranar Momi bata ƙara zuwa makaranta ba. Dama suna SS3 ne, final exam ce kawai ta rage mata, sai dai aka maida ta wata school ɗin ta zana jarabawa, don ko an barta ba za ta tsaya ta yi abin kirki akan jarabawan nan ba. Ran da mama ta daure ta sa ma kanta dakiyar buɗe ma'ajiyar Aisha, ina nufin wajen kayanta, ranar ma an tuna abubuwa da yawa, an sha kuka. Kalaba, tsamiya, kantu, duk ba abin da ba a samu a wajen ba. Abin da ya ƙara ɗaga hankalinsu, saƙar da Aisha ta yi wanda ta rubuta sunanta da sunan Momi, duk suna ajiye a wajen. Ga cinikin kantu da tsamiyarta, su ma duk suna nan. Rayuwa kenan. Haka mama ta yi ta fitar da kayan Saƙar da ta yi kai tsaye Momi mama ta miƙa mata. Daman Aisha ta ce momin take ma, Allah dai yayi ba za ta bata da hannunta ba. Kayan sawa kuwa dama kaf kayan su iri ɗaya ne. Ƙiri-ƙiri da aka ba momi wasu kayan ta ƙi amsa. Ta ɓangaren Muhammad 'yan makaranta, sai da ya dawo hutu sannan ya san rasuwar Aisha. Ya sha kuka kamar sauran. Sai da ya dangane da kabarinta ya yi mata addu'a sannan ya dangana. Saude ƙawarsu ma ta ji mutuwar Aisha sai bayan mutuwar Aisha da ɗan daɗewa Saude ta ji har gida ta zo ta yi wa Momi ta'aziyya. Shaƙuwa mai wahalar faɗi ce ta shiga tsakanin Yusuf da Momi. Kafin Momi ta amince an sha fama, sai da Yusuf ya kawo mata wasiƙar Aisha tukun ta fara ɗan sauraron shi. Wani lokacin in ya zo wajenta ta yi ta kuka don ba wacce ke zuwa mata a rai in ba Aisha ba. In ta tuno wasu abubuwan da suka yi, wani lokacin ta yi kuka, wani lokacin ta yi dariya. Kan firarsu dama bai wuce labaran tsiyar da suka rinka tafkawa. An yi bikin Anta Hadiza lafiya, duk wani plan da Momi suka shirya da Aisha akan bikin Anta Hadiza ya wargaje gaba ɗaya. Dan a bikin Momi ba ta da wata walwala ko kaɗan. Kawai dai tana rayuwa ne. Dama yarda da kaddara ya zama dole a matsayinka na musulmi. Maganar Momi da Yusuf ta yi nisa, iyaye sun shiga ciki, ranar biki kawai suke jira. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mu. Allah ya tara mu a cikin ladan gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai kuma Ubangiji Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Ubangiji kuma Allah ya yafi mana. Taku har kullum Maman Yasmin.
Nazarta Hausa Novels.
Labarin wani likita ne za mu baku, Dr. Ali, da shi da budurwarsa Maryam Sada. Ko da yaushe burinsu su mallaki junansu, su yi aure don su hayayyafa. Sun iya tafi da rayuwarsu kafin aure, kuma sun san matsalolin junansu. Tsabar shakuwar da ke tsakaninsu ba mai iya tunanin cewa za su rabu. Wata rana suna fira, Maryam ta ce, "Dakta na, ya kamata ka kai ni asibitin ku a yi mana gwajin jini kafin mu yi aure." Bayan an yi gwajin jini, babban likita ya tabbatar musu da cewa ba za su iya aure a tsakaninsu ba. Domin jininsu duka AS da AS ne. Tuni idanun Dr. Ali suka ciko da hawaye. Ita ma Maryam da ka kalle ta, za ka ga ta yi rama ta lokaci guda saboda tsabar tashin hankali. Bari ku ji yanayin da suka shiga. Wai Dr. Ali, abin da likitan nan ya faɗa da gaske ne? Wai meye ma AS ɗin? Shin da gaske ne abin da ya faɗa? Yanzu shi kenan ba za mu yi aure a tsakaninmu ba? Kana nufin rabuwa za mu yi kenan? Kai, wannan al'amari na Ubangiji, Allah ka sa mu dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, wallahi ina da laifi ne ma. Tun kafin soyayya mu ta yi ƙarfi ya kamata a ce mun zo mun yi wannan gwajin, yanzu ban san ya zan yi ba. Gashi kuma mun saba da ke. Kin zama farin ciki na. Kin zama rayuwata. Kin zama abin gani na in ji daɗi a raina. Sai ga wannan kaddara ta zo mana wanda bai zama dole mu iya ɗaukar ta ba. Allah, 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 kana ganin mu.
Allah sarki, abin tausayi. Bari mu ji jawabin babban likita.
Dama mu likitoci mun daɗe muna jan hankalin al'umma da su je su yi wannan gwajin domin al'umma su san a wani mataki suke. Shi gwaji yana da matuƙar amfani ga ɗan adam. Ba dole sai mutum yana da cutar sikila ko kuma cuta ta S ba. A'a, ana samun wasu cututtuka na zamani waɗanda suke hana aure wanda al'umma ba su san da shi ba.
Wannan haka yake.
Zuwa asibiti gwaji kafin aure yana da matuƙar amfani. Ta nan likitoci za su cece ku wajen ba ku gudunmawa. Shin za ku iya aure? Kula da kai shine zaman lafiyar rayuwa. Wannan saƙo ne daga gamayyar ƙungiyoyin likitoci ta Najeriya
tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano.
A yayin addu'a ake samun biyan buƙata, a yayin nema ake samu. Ga wani ahali masu cike da abin al'ajabi, haɗin kansu dole ya burge ka ya baka sha'awa, amma akwai turka-turka. Wai shin a ina? Lauje cikin naɗi.
Lallai kam lauje cikin naɗi, meye laujen, a ina naɗin yake?
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin. Kai,
Ya haɗu sosai.
Daga shahararriyar marubuciyar nan taku Mrs. Suleiman Zainab Falalu.
Lauje cikin naɗi. Nazarta Hausa Novels.